Akwai abubuwan da ke wajabtar da ayi yaƙi. Abubuwa guda nawa ne? Abubuwa guda biyar su ke wajabtar ma mutane, gudansu duk an ka samu wajibi ne a ta yi yaƙi. Na farko, ana yaƙi domin kariyar addini. Addinin ga wanda duk ya ce ya taɓa shi, to ko mu ko shi, ko ya mutu ko mu mutu ko mu kashe shi. Wajibi ne a yaƙi domin kariyar addini. Wajibi ne a yaƙi domin kariyar rayuwa. Wanda ya taso ma zai ɗiban rayuwarka, wajibi ne ta duk abin da an gare ka haka da rayuwar nan taka. To ga rayuwar mutane na ana ɗiba kamar rayuwar kiyashi, kuma mahukunta sun yi shiru. Me dalilin su na shiru? Su waɗannan 'yan ta'adda masu ɗiban rayukan mutane, masu kisan mutane, 'yan uwansu ne. Wannan dalili ne jama'a na yin shiru? Kaga ba dalili ba ne. To wajibi ne a yaƙi don kariyar rayuwa. Shi yasa maganar gwamnan Katsina, Allah ya saka mai da alkhairi, ta yi mana daɗi ƙwarai. Dama mu ra'ayinmu kenan, sai gashi ya ƙara mata ƙarfi. Kuma ba shi ɗaya cikin shugabannin Najeriya, ba shi ɗaya faɗi wannan ba. Kun ji abin da gwamnan Katsina ya ce ko? Ya ce tun da gwamnati ta kasa, wajibin kowane ɗan ƙasa ne ya tanadi bindiga. Wajibi ne mu tashi mu kare kanmu tun da gwamnati ta kasa kariyar mu. Haƙƙin wane ne kariyar 'yan ƙasa? Haƙƙin gwamnati. To gwamnati ta kasa. Ba abin da ya dame su illa ma sha'a. 2023 ita ɗaya ta dame su. Ya Allah, duk wanda haƙƙin kare rayuka da dukiya da mutuncin al'umma ya rataye gare shi ya banza, Allah ka sa ba da shi za a siyasar 2023 ba. Muna tawassuli da Ƙur'anin ga naka da muke karanta, don sunayenka kyawawa, don darajar yinin yau Juma'a. Dama Annabi ya ce cikin yinin Juma'a akwai wata sa'a, kuma muna tsammanin wannan sa'a ce. Ya Allah, duk wanda adda haƙƙin kare rayukan mutane da dukiyoyin da mutuncinsu yayi banza da su, Allah ka sa ba da shi za a siyasar 2023 ba. Kahin 2023, Allah ka sa ƙasusuwansa sun yi fari cikin kabari. To kaga ana yin yaƙi domin kariyar rayuwa ko? Don haka wajibi ne mutane su tashi, tunda gwamnati ta ce ba ta iyawa, to ku tashi ku kare rayukanku. Ku tashi ta kowace hanya a kare rayuka. Sannan wajibi ne a kare mutunci. Duk wanda ya zo cin mutuncinka, wajibi ne ko ka kashe shi ko ya kashe ka. Don haka ba daidai ne ƙatta su ƙetare gidanka da daddare a sadu da matarka gaba gare ka, ba daidai ba ne a sadu da ita bayan baka da rai. Don haka dole ka zan kana da bindiga. In kana da AK irin tasu, da shigowa sai ɗaya ka yi, mi suna nai? Ba kukin ba, kukin ba. Sai ka sharce duka, sai ka yi feshi. Sai ka yi feshi kawai. Amma mutane sun zauna, kana iya ɗauko kuɗi miliyan 10 ka kawo gida, ka sai 'yan bindiga ta rabin miliyan ta kariyar kuɗin nan da kariyar mutunci ga iyalin ka ƙiya. In an ka to kawo kuɗi jikinka na makarar ka ɗauko miliyan 10 ka ba ƙattan banza, sai su sha ma giya da su, su yi ma zina da su. Eh? Ku sai bindiga, duk wanda ya san kana da bindiga bai zuwa gidanka. Ta faru garin nan ko ba ta faru ba? Kun san Mallam Abu Audu ko, ɗan majalisa mai wakiltar Sokoto North da South? Ba a shiga gidansa ba da daddare? An tura mai ƙatti da bindiga, Allah ya kaddara yana da bindiga, yana da takaka. Da can ya yi kwana, mata ta tattasai, "Mai gida, mai gida, akwai mutane cikin gidan nan." Ya ce, "Mutane fa?" Ya ce, "Shiga ƙarƙashin gado, banni da su." Sai ya jawo tashi, sai ya taho ga taga, sai ya cinke su, ga sunan suna hawa upstairs, an taso ma inda yake, ya daɗe dibin na gaba ya bashi random, sai duk sun ka sharce ƙasa. Sai biɗan mafita. Kuskuren ɗaya da ya kashe guda, ni wallahi ko shigo, wanda duk kaga ya shigo gidana ya hita, to sai dai in kwana ne bai ƙare ba. To me amfanin ka bari su hita, ka kashe guda ka bar saura? Waɗanda za ka bari aikin mi za su yi ma? Don haka in an tashi mu a ci duhu. Duk wanda ya shigo gidanka ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3, kana da lasin na kashe shi. Doka da ta Allah da ta Nasara ta ba da dama ta kariyar kai. Eh? To shine wannan ke faɗa muku in kun mance, gwamnan Katsina, Aminu Bello Masari, Allah ya saka mai da alheri. Don ku tahi ku tanadi makami. Wanda ka iya sayen AK ya saye, wanda ka iya sayen double barrel, duk wanda haka iya saye saye. Ko wannan wagila ta Hausa, ka saye, wagila ce.
In ka sa mata ɗan boris, duk wanda ka daɗe dibi ne ga goshi ka saka mai ɗan boris, shikenan sai ya saki AK, ka samu bindiga ƙwarai sai ka ɗauka. In baka iya sayan ko fulogo ko? To ka gani, wanda ka ɗirka fulogo ga goshi balle ga ijiya. Eh? In baka iya sayan daidai da bindo, wannan makami ne. Amma ka zauna gidanka babu makami, ka tasu shiga su yi ma walakanci, a wa iyalinka walakanci, ba daidai ba ne. Wajibi ne a yaƙi domin kariyar mutunci. Uku kenan ko? Wajibi ne a yaƙi domin kariyar nasaba. Nasaba. Wajibi ne a yaƙi domin kariyar dukiya. Mutum ya ce kawo dukiya, ka ce ban basuwa. A kawo kuɗi, a ce an ki kawo kuɗi, ɗan neman ƙaton banza. Kana ina sanda ni nemi kuɗin? Annabi, wani ya zo ya ce ma annabi, manzon Allah, wani ya ce in bashi kuɗi, annabi ya ce kakka bashi. Kada ka bashi kuɗinka. To in ya yaƙe ni fa? Annabi ya ce ka yaƙe shi. In ya kashe ni fa? Ya ce ka yi shahada. In ni ni kashe shi fa? Annabi ya ce ka samu lada. Don haka ba daidai ba ne da an tare ku kawo kuɗi, kowa jiki na makarkata ka zuwa kuɗi, ka ce baka ba da kuɗi, baka basuwa. Sai na ji sanyin tsuwayyunka ga gabana. Kai namiji, kai da tsuye, ni da tsuye, ka ce in ba kuɗi, na ƙi ba kuɗi. Ba daidai ba ne a maishe ku mata. Da an ce ga sunan sai mutane su yi diwa da kasa an kora shanu. Ku tsaya a fuskance su, babu wanda adda rayuwa su fiya. Don ku tanadi makamai ya ku jama'a, kun dai gani gwamnati ba ta ku ta kai ba ko? Ta mulkin su ta kai. Allah ka tarwatsa mulkin. Ka ba mu na ƙwarai.